Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 25 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bai taɓa tsammanin haka ake lebo ba sai yau. San Hajja sai da ya ninku a zuciyar shi, yayin da tausayin mata ya ƙara samun gurbi a zuciyar shi. Yana fita Hajja ta tare ta ce ya ta haihu, kai ya gida suka amsa alhamdulillah. Can sai ga Jidda ta fito tana kallon Hajja. Cikin murmushi ta ce baby boy maka samu, sai dai ba shi da lafiya, bai yi kukan kirki ba. Ya ta ce Allah sarki, Allah ya ba shi lafiya. Uwar fa? Ta ce ana gyara ta, lafiya kalau take. Da ajiyar zuciya suka sauke suna zama. Bayan gama kintsa ta aka tura ta ɗakin hutu, yayin da yara aka kai shi ɓangaren yara. Sai yaya suka shige ɗakin, yayin da Sharif ya wuce wurin baba don yi mishi bayani. Ya kamata zuwa yanzu a san abin yi. Hajja na shiga ta haɗa mata wani kunu wanda irin nasu ne na manya, sai tururin zafi kawai ke fita daga cikin shi. Karɓa ta yi don wata bala'iyar yunwa take ji, sai da ta shanye katon kofin gabaki ɗaya kafin ta kwanta, sai kuma bacci. Ta jima cikin baccin gajiya kafin ta farka, Hajja kawai ta gani a ɗakin. Murmushi ta mata yayin da Hajja ta mayar mata, ta ce sannan Aishatu, tashi mu je ki wanka kafin ki gama shiri, na san yaya za ta karaso da abincinki, sai ki ci ki koshi kafin a kawo bebi ya sha. Migewa ta zaune, Hajja ta taimaka mata suka shiga ban ɗakin. Da kanta ta haɗa mata, ta tsaya tana kallon ta, ganin Shatu ta sa hannu a ruwan ta saurin cirewa tana yarfawa. Ya sa Hajja sakin dariya, zuciyar ta ce lalle ma yarinyar nan. Maimakon ta fita sai ta ɗauko tawul madaidaici ta jefa ruwan. Katon bawon da ke toilet ɗin ta nuna mata alamun ta shiga. Zazzara ido take tana shirin shagwabe fuska, dan ta san haihuwar Arwa da Baba Lare ta mata bata ji daɗi ba, shi yasa sauran haihuwar nata take na cewa za ta yi da kanta. In ta shiga kuwa sai ta ƙara sirka ruwan. Da lallama Hajja ta sa ta shiga ciki ta fara yi mata, anan ta san na Baba Lare rahama ne. Da zille-zille da komai aka yi wanka aka fito, sai dai ta ji daɗin jikin nata sosai. Sun kuwa samu yayi ta karaso abincin ta zuba mata, tuwo ne na dawa da miyar kuka, ta ji daddawa sai tiriri take. A wani filet ɗin kuma kakkaran farfesu ne na kansa wanda ya ji kayan haɗi ya yi kauri kirtub. Duk wanda ya san Kanuri ya san yadda suke haɗin su. Sai da ta shimfiɗa mata da duma mai taushi kan tabarmar da ke ɗakin kafin ta jefa mata fulo. Shatu ce ta zauna ba tare da ta sa kaya ba, buɗe cikin ta ta ci abincin sosai. Jefi jefi take sauraron hirarkin Hajja da yaya. Sai da ta na duk gumi yana karyo mata kafin ta miƙe, Hajja ta bata kaya, riga da zani na atamfa. Ta saka tare da ɗaura ɗan kwali, ta hau kan gadon ta zauna. Tana kallon yaya da ke hura kwal cikin kasko. Lalle wannan jego nata na gata za ta yi wanda bata taba irin shi ba. Ko daga wanka da abinci da ta ci ta gane bambanci ƙwarai da gaske da nasu, dan yanzu jinta take karau kamar ba ita ta haihu ba. Hajja ce ta kirawa ta kilina ta gyare ɗakin tsau, yayin da yayi ta saka turaren wuta mai sanyin kamshi, nan da nan ɗakin ya ɗau kamshi. Wani sabon bacci ne ke shirin fuskarta daga zaunen sai ji ta an turo ƙofar. Kallon ƙofar ta yi, Jidda ce riƙe da bebin cikin tawul, murmushi suka sakarwa juna. Ta karaso ta ɗaura mata bebin kan kafa yayin da ta riƙe shi da kyau tana kallon fuskar shi. Gabanta ne wani irin mugun faɗuwa, ta san fuskar nan sak, sai dai ta rasa ta waye. Gabanta ne ya ci gaba da bugawa yayin da ta fara ambatan Allah a cikin zuciyarta. Sai da Jidda ta taba ta kafin ta dawo hayyacinta tana kallon ta. Cikin murmushi Jidda ta ce ya kamata fa ki kula da wannan kyakkyawan bebin wanda ya fi maman shi kyau. Murmushi ta saki, Hajja ta ce Jidda, yaron da ya fi maman shi kyau? Ta ce wallahi kuwa, kin ga kan yaron kuwa ya ɗauko komai nata, bari ya sha in bako ku gani, duk da an hana ni. Murmushi suka yi, Aisha ta ciro mama ta fara bashi, ganin yadda yake jajjefa hannu alamun yunwa yake ji. Karɓa kuwa yayi, sai dai in ya zuƙa ɗaya sai ya saki, wanda duk ya zuƙa ɗin kamar numfashinsu zai bar jikin shi. Tausayin shi ne ya rufe Shatu. Allah sarki, Allah ya baka lafiya, ta furta a ƙasar ranta. A haka ya sha kaɗan ya ƙi karɓa da aka ci gaba da bashi. Duk ce da ke zubawa Hajja surutu ta karɓe shi ta mika mata. Ako tana karɓa ta mika wa Hajja.
Kallon shi take tana tabarakallah masha Allah, ashe da gaske yake Jiddatu. Dariya Jidda ta yi yayin da yaya ta leko fuskar shi. Ta ce kai Jidda ta faɗa abu. Idan Jidda ta faɗa abu to an tabbatar gaskiya ce. Nan dai suka ci gaba da hirarrakin su. Bayan fitar Jidda ne ta kwanta ta limshe idanuwanta. Tana so kwakwalwarta ta tuna mata wani abu akan rayuwarta. Sallama shi ta jiyo wanda hakan ya kuma sa ta matse idanuwanta. Gadon ya fara gallo, ganin tana bacci yasa ya dan kura mata, ya dan kura wa fuskar ta idanuwa kafin ya kawar yana duban Hajja. Yace Hajja, baba zai mana ƙwace. Hajja ta ce to wani kwacen kuma? Yana zama kan kujera da yake dukkan su kan tabarma suke. Yace kwacen Aisha mana. Yadda ya furta sunan sai da gabanta ya faɗi. Ya ce ta ce me ya faru zai yi kwacen? Ya ce wai daga asibiti kar mu kuskura mu wuce da ita gidanmu, mu ci gaba. Mu yi gaba mu haɗa ta da Hajja ta yi can gida da ita. Dariya Hajja ta yi ganin kamar har zuciyar shi bai so ba, ta ce ai ko bai faɗa ba, dama can ni ban yi niyyar barin muku ita ba. Na riga na sa raina tana haihuwa gidana za ta koma, bar yanzu da ba lafiya ne da ita ba. Shi ma bebin kuma haka. Matarka kuma ba abin da ta sani sai surutu. Ya ce yana duban yaya, yaya za mu iya kula da ita mana. Hajja ina ce Jidda dakta ce. Ai in ba lafiya ne da ita ba za ta fi saurin ganewa. Girgiza kai Hajja ce ta ce me ka faɗa wa baban naka? Bayani ya mata kan lokacin da Jidda suka je gaida baba da Aisha ta kasa shiga. Ya ɗora da na so na yi wa baba bayani sai kuma rashin lafiyar ta ya sha kaina. Girgiza kai Hajja ce ta ce ba dole ya ce ta koma ba, yanzu da ya san hakan da bata haihu lafiya kalau ba, ba wani damuwa. Yanzu da yanda ya faɗa kai ma ka san hakan za a yi kuma madalla. Shi ya koma Jidda yanda ta shagube fuska kamar za ta yi kuka sai kawai ya miƙe ya fice ya bar su suna mai mata dariya. Murmushi Shatu ta zuciyarta tana masa da dacewa da gidan aljanna. Karamcin su waso yake yayi yawa. Yana fita ɓangaren yaran ya je ya ga bebin da har yanzu Jidda na zaune kanshi tana kallon shi. Tana ganin shi tace yawwa sweetie, zo ka kalli kan bebin nan please, na kasa daina kallon shi. Kallon yaron yayi tabbas kyakkyawa ne kuma bai ɗauko komai na Aisha ba. Ba su san farin fatar ba ko baban shi fari ne ko na Aishan ya ɗauko. Sai dai sun san yaron fari ne sol har wani jaje-jaje yake yi. Cewa ya tubarkalla masha Allah kyakkyawa da shi. Tace sweetie kana tunanin baban shi ya ɗauko kuwa? Sai da ya wani ji iri yaran shi saboda wannan tambaya ta Jidda. Yace honi ina zan sani. Ila ya magana yana mikewa ya ce in kin tashi aiki ki wuce shopping. Tace shikenan. Faɗa mata abin da baba ya ce yayi, ita ma ta ringa turbine fuska. Ba ta son hakan sam sai da ya lallashe ta ya ce kar ta damu. Tana kwana biyu za su kwato kayan su. Bayan kwana biyu yau da aka sallame su, yayin da ya kasance saura kwana biyu suna, duk wata kulawa shi tana samu wurin Hajja da yaya da suke jinyar ta bibbiyu su bibbiyu. Lafiya take ji a cikin jikinta garau saboda cimar da ake bata ba irin wadda ta saba ba. Ga wani kunu mai daɗi da garɗi da bata san na menene ba. Hakanan ta yi wani fresh, ta yi bulbul. Tumbin da ta ɗanyi na haihuwa har ya koma, dama ita haka ne ɗinta take. Ba ta tumbi bayan haihuwa. Yaron zuwa yanzu ya ji sauƙi sosai, kukan shi yake sosai kamar ba shi ba. Haka yana shan nono sosai. Bayan sun tattara dukkan komai an kai mota, ta miƙe tana gyara zaman hijaban jikinta da ta ɗora shi kan wata doguwar riga ta Saudi mai ɗan faɗi. Ya ce riƙe da yaron yayin da ya yake riƙe da plus ɗin shayin su suka shige motar. Suka wuce. Jidda yau bata zo ba, haka ma Sharif. A can gidan Hajja suka same su, ɗakin da aka gyare mata nan kusa da Hajja aka kai kayanta da Jidda ta kwaso daga gidanta da sababbin shopping ɗin da suka yi mata ita da yaran. A falo suka yada zango. Ya kyallu da bata taba zuwa asibitin ba ta shigo ta musu sannu da zuwa ta fice. Nan fa matan uwa suka fara shigowa barka, sai dai Jidda ta ƙi ga yaron. Ɗakin Hajja ta kai shi, sai dai su cewa mutane an hana ɗaukan shi saboda lafiya bata ishe shi ba. Shatijinta take kamar yar gida yanda ake nuna mata kulawa da kaffa kaffa. Bayan mutane sun ragu, Hajja da kanta kamar yadda ta saba ta mata wanka.
Bayan ta fito, Hajja ta fice don barinta ta shirya. Cikin doguwar riga tamfa ta shirya tare da sanya hijabi ta fito falon. Zama suka yi suka kafa sabuwar hira, ba su kula ba sai jin sallama baba suka yi zuwa cikin falon Hajjan. Da mugun azama Shatu ta miƙe za ta gudu ɗaki, ya daka mata tsawa yana cewa dawo, dawo ki zauna. Cak ta tsaya, jikinta na tsananta rawa. Ya ce ba magana nake ba. Karkarwa take har kafarta na kin ɗaukar ta. Sharif, Jidda, Hajja da yaya duk kallon ikon Allah suke yi. Da sauri ya miƙe ganin ta yi baya kamar za ta zube, sai ta zauna a kanta a ƙasa. Zama baba ya a kujerar da ke fuskantar ta ya ce juyo kalle ni. Shiru ta ba tare ta juyo ba, ya ce ba na maimaitawa aljani magana bare irin ka bakin kafiri. Na ƙara maka magana ta biyu, ba abin da zai hana ni ƙona ka har lahira. Juyo na ce. Ya buga mata tsawa, da sauri ta jiyo kanta a ƙasa har zuwa mu yanzu. Baba ya ce dan rashin imani da kafirci ka samu wuri cikin baiwar Allah ka yi zaman ka, ka hana ta magana, ka hana ta tuna komai, akan me me taimaka? Cikin wata kakkausar murya ta ce ba ruwana, ni ma aiko na aka yi. Baba ya ce aiko ka ina aka ɗauko ka? Ya ce a makabarta. Baba ne ya ce subhanallahi, wani mara imanin ne ya aiko ka? Cikin muryar shi da ya mara daɗin ji ya ce uban kishiyarta ne. Zaro ido yan falon suka yi, mahaifin kishiyarta ne? Ashe da wannan aikin kenan malamin tsibbi ne. Baba ya ce to ka zo inda baka dace ba, saboda wannan baiwa Allah ta fi ƙarfinka. Ka kama hanya ka fice tun ban maka lani ba, ka je ku karata da wanda ya aiko ka. Shiru yayi. Baba ya ce magana nake. Da sauri ya ce a yi min aikin gafara, ba zan iya fita ba. Yanzu haka ma ban cika aiki na yanda ya kamata ba saboda ƙarfin addu'a ita yarinyar. Na shiga jikinta ne da nufin za ta zama mahaukaciya ta buran mai yawo akan bola. Za ta wulaƙanta ta haihu a wulakanci, amma sai na kasa. Yanzu in na koma in ce wanda ya aiko ni mai bayan kawai hana ta magana ne da goge mata ƙwaƙwalwa. Ba haka kuma muka yi ba. Baba ne ya ce kenan ce mun kake yi ba za ka fita ba. In baka fita ta daɗi ba za ka fita ta wuya. Jidda, ɗebo mini ruwa a kofi kaɗan. Mikewa Jidda ta ɗebo ta kawo mishi, ya jima yana tofi cikin ruwan nan yayin da Aisha take zaune jikinta sai wani irin mugun rawa yake. Sai da baba ya gama tofin shi kafin ya yi gyaran murya ya fara bismillah tare da fara karanto ayoyin rukiya. Tun Shati na zaune shiruwa ta fara buge-buge. Ta fara buga kanta da hannunta, ta fara toshe kunne. Kankace kwabo ta fara sosai-sosai sai ihu. Ganin da gaske baba zai mata la'ani ya sa ya daka tsawa. Dakata. Cikin tsawa baba ya ce kul ya bakinka, aljani bai isa ya muni tsawa ba, ka fice daga jikinta, ka kuma idan kuma ka kuma dawowa ko ta hanyar da take ne maka alkawarin sai na lahira ya fi ka jin daɗi. Kalle ni, baba ya faɗa. Shi tana ɗago kai domin kallon shi kawai baba ya watsa ruwa. Ruwan tofin nan a fuska, wani irin ihu da ta kurma sai da kusan raba unguwan nan suka ji. A gigice ce zan fita, na shiga uku, zan tafi. Na rantse da sarkin da ke busan numfashi sai na rama abin da wannan munafikin bokan ya muni. Ya ɗauko ni ina zaman zamana, gashi ya mun sanadiyar ƙonewar fuskata tare abada, sai na rama, sai na ɗau fansa. Ya kuma kurma wani ihun kafin hayaki ya gauraye falon, a hankali bakin hayakin ya bi ƙofa ya fice. Ajiyar zuciya duk suka sauƙi, baba ya mika wa Jidda sauran ruwan ce shafa mata a fuska. Karba Jidda ta yi ta nufe ta a tsorace yayin da ya duba Hajja ya ce zan haɗa mata wasu magunguna sai a dinga sa ta amfani da su zuwa wani lokaci. Ina jika na? Ya tambayar yana baza idanuwa ko zai gan shi. Ya ce ta miƙe ta je ta ɗauko shi ta kawo mishi. Karɓar shi yana furta barakallah masha Allah. Addu'o'i ya fara zuba mishi, ya jima sosai yana mishi addu'o'in. Kunnuwan yaron kuwa ya tsije yana ji kamar mai saurare, sai kikkifta idanuwa yake. A hankali ta buɗe kwara idanuwanta ta ɗaura kan POP ɗin falon. Sannu ta ji Jidda ta ambata. Kallon ta ne na sakanni kafin ta da kai abubuwan da suka faru daga farko har kawo yau suna da mata. Gabanta ne mugun faɗuwa, Allah kaɗai ya san wani hali mama ke ciki, dan ita ce ta fara zuwa mata a rai kafin su Arwa. Sannan Aisha ta jiya ya daja sun faɗa mata. Gyada kai ce tana kallon baba da yake ma bebin adda. Bayan ya gama ya kalle ta ya murmushi, ya kunyata ta dukar da kanta. Ya kalli Sharif ya ce an mishi huɗu ba? Girgiza kai Sharif ya ce ba mu san sunan da take son saka mishi ba. Saboda haka ban yi mishi ba. Kallon ta baba ya ce Aisha, dago kai ta kalle shi ya ce wani suna kike zabar wa jikana?
Kallon 'yan ɗakin ta yi, idanuwanta suka tsaya can kan Sharif na 'yan sakanni. Kafin ta kalli baba cikin muryarta ta asali mai sanyi da daɗin saurare, ta ce, "Sharifuddin." Da sauri duk suka kalle ta, ta gyaɗa kai tana murmushi. Da ƙarfi ya lumshe idanuwan shi, wani bakon yanayi yana ziyartar shi. Har baba wa yaron huɗu ba ya gama, Sharif bai iya buɗe idanuwan shi ba. Sai da baba ya ce, "Allah ya raya Sharifuddin. Na yi wa ɗana huɗu ba da sunan da na fi so a duniya, gashi kuma na sake yi wa jika na huɗu ba da shi. Saura kuma ka girma ka ƙwace mun mata." Dariya da suka yi, baba ya kuma cewa Aisha, ko za ki iya ba mu labarin rayuwarki da inda kika fito, saboda mu haɗa ki da iyayenki. Na tabbatar duk inda suke har yanzu hankalinsu ba kwance yake ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.